Wasu tsagerun 'yan bindiga sun kai hari kan jama'a a yankunan ƙananan hukumomin Kudan da Maƙarfi da ke cikin jihar Kaduna. A hare-haren biyu da ake ganin kamar shiri ne da aka tsara, 'yan bindigar sun yi awon gaba da mutane uku, ciki har da wani sanannen ɗan siyasa a yankin. Masani kuma mai sharhi kan harkokin tsaro a Najeriya, Zagazola Makama, ne ya tabbatar da faruwar hare-haren biyu a shafinsa na X a ranar Juma'a 12 ga watan Satumba. Sannan ya ce 'yan ta'addan sun aikata wannan babban laifi ne a ranar Alhamis 11 ga watan Satumban shekara ta 2025. Yana mai cewa maharan sun kama sace shanun jama'a da yawa. Rahotanni daga yankin sun nuna cewa harin farko ya auku ne a ƙauyen Taban Sani da ke ƙaramar hukumar Kudan, mahaifar tsohon ɗan takarar gwamnan PDP Isa Muhammad Ashiru. Majiyoyi sun bayyana cewa maharan sun afka a ƙauyen ne da dare ba tare da tsammani ba, inda suka buɗe wuta iska don tsorata jama'a. A yayin harin, 'yan bindigar sun yi nasara yin garkuwa da mutane biyu daga cikin mazauna ƙauyen tare da yin awon gaba da shanu masu yawa. A lokaci guda kuma, a ƙaramar hukumar Maƙarfi da ke maƙwabtaka da Kudan, wasu 'yan bindigar sun kai hari a ƙauyen Gadara. A wannan harin, 'yan bindigar sun sace wani ɗan siyasa a yankin mai suna Zaharaddeen Magaji. Shaidu sun bayyana cewa yayin hare-haren biyu, 'yan bindigar sun riƙa harbi a sama don tsoratar da jama'a da kuma hana yunƙurin kawo wa waɗanda suka sace agaji. Har zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoton, gwamnatin jihar Kaduna da hukumar 'yan sanda ba su fitar da wata sanarwa ba akan lamarin. Sai dai shugabannin al'umma sun roƙi gwamnatin jihar da ta tarayya da su ƙara tsaurara sintirin tsaro a yankunan karkara domin hana sake faruwar irin wannan mummunan lamari.